Allah ya kafa ayoyi ga kowa. Duk waɗannan abubuwan da Allah halitta ai suna nuna Allah subhanahu wataala ya yi su don ya nuna mana ƙudurar shi. Amma wa yake amfanuwa da ita, da ayoyin? Masu jin tsoron Allah. Yanzu aka iske bature ya karanta.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara wato ta 2025, kamar yadda malaman coci suka tsaya suka tsara suka ce haka ne za a bi. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun ɗauko bayani a aya ta 4 zuwa aya ta 5 a cikin wannan sura, Suratu Yunus, a shafi na 208, sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar, sai mu ɗora daga inda muka tashi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ya ce, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Na'am, kamar yadda muka sani muna taɓo mas'aloli da suka shafi tattalin arziki da zakka na zamani saboda irin yadda suke da alaƙa da rayuwarmu ta yau kai tsaye, ko ba haka ba? To a jiya mun ɗauko wani bayani wanda da yawa waɗansu suna ganin cewa ai a musulunci ba a yi bayanin wannan ba, kama abin da ya shafi zancen budget, ko ba haka nan ba ne? Wanda mun kawo cewa shi budget kin na asalin shi ana kallon ta inda kuɗaɗe ne suke zoma wato gwamnati. To amma jiya na manta ba mu bayanin abubuwa guda biyu ba. Abu na farko shine cewa wato shari'ar musulunci ba ta yarda a yi budget ba da kuɗi waɗanda suke inda za a samu su na haramun ne. Kun ga yanzu kamar a ƙasar Turai, gwamnati cikin budget kinta akwai kuɗin da karuwai za su kawo, masu gidajen giya, ko ba haka nan ba ne? Yanzu har da masu gidajen luwaɗi sai sun kawo nasu. To shi yasa a tsarin gwamnati ta musulunci ba yarda a ce za a yi bidje ba kuma a hada da gidajen karuwai a ce su ma su kawo fasanti, domin wannan taimaka ma karuwanci ne da banna a bayan ƙasa. Shi yasa kuke ganin cewa gwamnatocin Turai ba za su yarda da tsarin musulunci ba, saboda mafi yawancin ababen da ke kama gwamnati kuɗi wani lokaci ababe ne na haramun. Gidajen giya ne, Gidajen fina-finan batsa, ko ba haka ba, gidajen dambe ta Turai, wrestling ko catch. To kaga waɗannan suna daga cikin shi yasa kullun za ku ga ma suna kawo wani abu wanda 'yan bariki suna ƙoƙarin kawo shi. Za ku ga 'yan ana zancen tattalin arziki da abin da da shi ake haɗa budget na ƙasa, za ku ji suna kira abin da ake kira PIB. Kuna jin shi ko ba kwa jin shi? Wani an ka tambaye shi ma misali menene PIB, bai iya sanin menene abin da suke nufi da shi. Shi PIB kin nan wai abin da suke nufi abin da wato ƙasa take sabon haɓakarwa a cikin karan kanta arzikinta. Shine sun ka ce wai P le produit, I intérieur, B brut. Ko ba haka sun ka ce ba? Yawwa. To kuma akwai PIB, kuma akwai PNB. Paske shi PIB yana da alaƙa da abin da ƙasa take haɓakarwa ko take samu na arziki a cikin ƙasa. Shi ko yanka ce PNB, shi ko yana da alaƙa da abin da ke cikin ƙasa da wajen ƙasa. Sun ka ce P produit, N national brut. Kaji yadda shi. To shi wannan PIB kin ga masu jin yaren Ingilishi shine sai Turawan Ingila su ko suka juya shi abin da suke kiran shi PIB, wato GDP, wato GDP, GDP, wato gross domestic product. Wannan shine na cikin gida. Amma ya an ka ɗauki wato PNB kenan, GNP suke kiran shi ko da Ingilishi. To shi ko me ake nufi da shi? Shine sun ka ce gross national product. To da waɗanga abubuwan ne Turawa suke azawa sai su ce to ga yadda za a yi budget, a auna arzikin ƙasa, a ga yadda za a buga mata kuɗaɗe. Shi wancan na cikin gida shine abin da da Larabci masu karatun iktisad suke kira annatij almahalli al-ijmali. Natij kamar abin da ƙasa take fitarwa, almahalli na cikin ƙasa, al-ijmali gaba ɗaya. Shi ko wancan annatij alƙaumi al-ijmali. In an ce alƙaumi shine national kenan, wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya. To da waɗannan ababen ne ake auna abin da ƙasa take samu na arziki da yadda ake yi mata budget. Idan an ka ɗauki har abin da yake ƙasashen waje, za ku ga wata ƙasa tana da kamfani a wasu ƙasashe, to har da shi ake haɗawa. 'Yan ƙasar sun yi karatu yanzu kun kamar ƙasar Tunusiya, ƙasa ce wadda yana daga cikin abin da ke bata maƙudan kuɗaɗe, 'yan ƙasar suna fita ƙasashen waje sun yi karatu, suna yin aiki kuma suna taimako ma ƙasashensu, suna taimaka ma 'yan uwansu. To wannan yana daga cikin abin da ake haɗawa sai a ce to arzikin ƙasa ya tashi ko ya haɓaka ko ya yi kaza. To duk ba wannan ne matsalar ba. Inda bajet yake samun matsala shine a samu 'yan zagon ƙasa. Muna ganewa? Arzikin ƙasa da za a bar shi ga 'yan ƙasa su amfana da shi bai da wata matsala. To amma za ka iske mutum guda ya ɗauki abin da za a gina kamfani 100 da su. To kaga ina zancen PIB? Ba wani PIB nan, babu PNB nan, wani katon kaddara na ya hallaka rayuwar mutane da dama. Wani a bashi jagorancin wata ma'aikata a ce duk wanda ya ritaya shine zai bashi kuɗaɗen shi, ya haɗa kuɗin tsofaffin da suka yi ma ƙasa aiki har suka yi ritaya, duk cizo 200, 500, 1000, ya kwashe kuɗaɗen ya je ya aji makansa. Wannan shine abin da ke kawo da matsaloli a ƙasashen mu. Ku bari mu da zancen wani PIB ko wani abu. Sannan su Turawa idan suka ga ƙasa arzikinta ya haɓaka, ta samu ta yi wato ta samu arziki mai yawa, sai su yi abin da suke ake ce ma devaluation, sai su karya kuɗin ƙasar, sai su ƙara ma nasu da daraja, sai su zo su kwashe arzikin namu. Kuma wani lokaci tare da shugabanninmu ake wannan aikin. Da haka ku bar cika mu da turanci, arziki Allah ne masa albarka. Idan kuna tashi tsaye, bai dace wani a bashi ya ɗauki arzikin ƙasa ba, bai dace ka ɗauki arzikin ƙasar ka ba, kuma bai dace ka yadda a karya tattalin arzikin ƙasar ka ba. Kuma bai dace ba a ce an yi budget a bar waɗansu su kwashi kuɗi masu yawa su gina gidaje ba tare da wani dalili ba. A'a, a sa dukiyar nan inda ya dace, sai ku ga ƙasa ta zauna lafiya. Duk inda kun ga Allah ya sabko da albarka, wallahi adalci ake yi. Amma dan kana ikirarin kai musulmi ne kan zan azzalumi, wallahi Allah ba ruwan shi da azzalumi. Wannan shine gaskiyar lamari. Ya kamata mu dawo mu daina cika kanmu da surutu da wani abu. Lalle an san yin daidai 100% sai Allah, amma a kwatanta, akwai masu kwatantawa, ko ba haka nan ba ne? To Allah ya ba mu iko. Malam, mu bar wannan bayanin haka mu sake shiga cikin karatu, in ya so sai gobe a shiga cikin mas'ala sabuwa.
Na'am.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Na'am, kamar yadda muka faɗa jiya, Ibnu Ashur da ya zo a wajen munasaba ya ce wannan dalili ne daga cikin dalilan da suke nuna Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, amma wannan dalili ne kuma yana haɗe da nuna ni'imar Allah a gare mu, saboda nuna cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, ko ba haka ba ne, ko Allah ya daidaita akan al'arshi, dalilai ne na ƙudura ta Ubangiji, amma wannan baya nuna an sadar da wata ni'ima zuwa gare mu. To yanzu kuma sai aka kawo wani dalili wanda ke nuna cewa Allah shi kaɗai cancanta a bauta masa, kuma yana da wata alaƙa da wata ni'ima wadda take da alaƙa da mu kai tsaye. Mun gane wannan ko? Huwa allazi, mun ka ce Allah shi kaɗai ne, an kawo allazi don a nuna shi kaɗai ya kaɗaita. Allazi ja'ala shamsa diya'an, Allah shi ya sanya ƙasa ta zama, wato shamsa rana ta zamanto diya'an, wadda ta ɗauke da haske mai sinadari. Jiya mun yi bayanin wannan, an gane ko? Asalin shi mun ka ce diwa'an ne, daga da'a ya du'u, an gane ko? Diya'an. Imamu Qunbul ya karanta diya'an, ko ba haka nan ba ne? To haske ne wanda yake yana ɗauke da sinadari, wanda kun ga muna faɗa cewa in za a yin budget yana daga cikin ma abin da ya kamata a kula da shi, haƙoƙin da 'yan ƙasa suke bin wasu ƙasashe a duniya. Ya kamata a sa wannan. In za a yin budget, sararin samaniya, kuɗin da ake samu na jiragen da ke ƙetarawa suna bi, su ma a sa su ciki mana, kaza a sa shi ciki, kaza a sa shi ciki, sai ku ga ashe ba wani abu ba ne, kawai zalunci ne ke sawa abin baya isar jama'a. Allah ya kyauta. Wal qamara nuran, sannan Allah ya sanya wata ya zamanto haske. Muka ce akwai bambanci tsakanin ad-daw'u da mi da an-nuru. Kaga shi haske bai ɗauke da sinadari, amma shi ad-daw'u ya ɗauke da sinadari. Ga shi kuma wato Abdul Mummuni Diop ya gano lokacin da yake yin bincike cewa zai gano alaka tsakanin hasken da ke cikin rana ya kawo wuta ta lantarki, hatta da turawa ɗauka shi sun ka bai da hankali bisa abin da ke yi ba. Amma da ya fara aiki aka fara ganowa, sai ƙasar Jamus ta shiga ta taimaka aka yi aiki tare da shi. Yanzu da abin ya tabbata gashi shi kenan su suke amfanuwa da shi, amma kuma sun ƙi ba da haƙƙin shi wannan bawan Allah. Ya kamata gwamnatin Nijar ta tashi tsaye, a tashi a je kotuna na duniya, ba su da dalilin da za su yin wannan. Yanzu inda su ne suke da wannan, yanzu kamfanin Marsandi shi ya ƙirƙiro system na ABS da kuma kwancewar mota a duniya in tana gudu. Marsandi sun ka kirkiro wannan, sun yi brevetin shi, ba wanda adda izinin ya amfani da wannan fasaha sai dai ya biya su in ba zai yi din. To amma mu yanzu gashi wani dan Afirka ya kirkiro abin da duk duniya tana amfanuwa da shi, suna can suna buga wato pano solar miliyan nawa a shekara, kuma ba sa biyan ko dala. Haka wannan zalunci ne. Ya kamata a yi lissafi tun kuɗin da suka fito lokacin da suka fara bugawa su hiddo haƙƙin mutane. Eh, ku hiddo haƙƙin 'ya'yan mutane. Eh, wannan shine. Wa qaddarahu manazil, Allah ya kaddara ma wata masauki, ya sanya mishi masaukai kenan. An gane ko? Wuraren da yake sauka. An gane ko? Waɗansu malamai kamar yadda muka kawo Ibnu Jarir at-Tabari ya ce waɗansu malamai sun ce kenan kamar wata shi kaɗai ne yake da manazil, rana ba ta da manazil. Wasu malamai suka tafi cewa a'a, watan yana da manazil, ita ma rana tana da irin nata manazil. To amma tunda an faɗi ɗaya ɗin ba sai an kawo ɗaya ɗin ba, tunda kowanne daga cikinsu yana da tashi hanya, ko ba haka nan ba ne? La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Lita'lamu adada as-sinina wal hisab, dan kusan lissafin shekaru, wal hisab kuma da kuma lissafi. Lissafi na mi? Lissafi na tafiyar wato rana da wata. Idan kun ka san lissafin su, to ta nan za ku san lissafin ai adadin shekaru. To alhisab shi ai adadin shekaru cikin lissafi yake, ko ba haka nan ba ne? A in an ka lissafa ba a yi lissafa adadin shekaru. To da me yasa Allah bai ce ba li ta'lamu adadal hisab ba?
Ai an ka ce alhisabu, sinina suna shiga ciki. To me yasa ce li ta'lamu adada sinina, kuma sai ce wal hisab, da kuma shi lissafi, kusan adadin shekaru kuma kusan lissafi. Ka gani, wanda bai sani ba zai ce to nan shine wato an kawo khas sannan an ka kawo mi am. Yana daga cikin ɗabi'a ta Alqur'ani, wani lokaci ya kawo am sannan ya kawo khas, wani lokaci ya kawo khas sannan ya kawo mi, ya kawo am. Ka riƙe wannan da kyau dan ka a zo ma da irin wannan shubha. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu, sai ce wa'budu rabbakum. Kaga irka'u ku yi ruku'i, wasjudu ku yi sujada, wa'budu rabbakum ku bauta ma Ubangijinku. Shi ruku'i bai cikin ibada, sujada ba ta cikin ibada, sai an ka keɓance su saboda wata miza da suke da ita. To wani lokacin kuma sai ce tanazzalul mala'ikatu, sai ce mi war ruhu, mala'iku suna sabka da kuma ruhu. Waye ruhu? Jibrilu. Shi ba mala'iki ba ne? Eh, mala'iki ne. To me yasa ba to wannan saboda a nuna maka inaya. To da ya ce li ta'lamu adada sinina, dan kusan lissafin shekaru shine ƙwarar ƙarshen makuran lissafin da muke yi idan muka fara. Domin za a fara lissafi ne daga yini, ko ba haka nan ba ne? Dare da yini. Yanzu da an ka zo akwai na'ura irin wannan, akwai agogo. Agogo yana farawa ne da second ko da ciyar sai yake farawa, sannan a zo zuwa ga second ko second, second 60 su ba da minti 1, ko ba haka nan ba ne? Minti 60 shi kuma ya ba da awa 1, su kuma awa 12 su ba da yini ko su ba da dare, ko ba haka nan ba ne? Awa 24 su ba da yini ɗaya, yini 7 su ba da sati ɗaya, ko ba haka nan ba ne? Kwana 30, sati 4 da kwana 2, kwana 30 su ba da mi wata ɗaya, wata 12 su ba da shekara. Haka ne ake taqsimul awqat li ta'lamu adad as-sinina. To sai kuma ya ce wal hisab, saboda ba lissafin shekaru ɗaya muka yi ba, a'a, akwai lissafi na idda, ko ba haka nan ba ne? Shi yasa sai ce wal hisab. Kowane irin ma lissafi, akwai lissafi na bashi, wane na bin wane bashi kaza, tana yiwa bai kai shekara ɗaya ba, shi yasa ce wal hisab. Duk lissafin da za ku yi aljinsiya ce, ai wa jinsul hisab. Mun ji wannan da kyau? To ka aima Alqur'ani hawan kawara. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba sai don gaskiya, sai don tauhidi. Ina fata ana fahimta ta. Kai da kanka in ka dibi wannan tsarin, ka san kafin ka zo akwai wannan tsarin, ka san wannan tsarin an gina shi ne akan ilimi da kudura. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Sai Allah subhanahu wata'ala ce yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Sannan kuma akwai qira'a nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Jiya duk mun yi bayanin wannan, haka ne ko ba haka ba? Mun kawo qurra ɗin da sun ka karanta bin nuni da kuma wanda sun karanta bil ya. Ibn Kathir al-Makki da Abu Amr ibn al-Ala al-Basri da Hafs da Yaqub sun karanta yufassilu al-ayat. Allah yana rarrabe ayoyi liqaumin ya'lamuna, mun ce ga mutane da suke da sani, don su ne suke fara sani sannan su sanar da wani, sannan su ne suke amfanuwa da su, ba wai don saboda kawai don malamai ne an ka saukar da Alqur'ani ba. In kuma an ka ce nufassilul ayati a qira'a ta sauran qurra, shine cewa ana rarrabe ayoyi, muna rarrabe ayoyi musu Allah annunu litta'zimi. Dama akana linnasi ajaban an auhayna, nunun ne, nufassilul ayati. Yufassilul ayati kuma ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an, to kuma yufassilul ayati. Ba wata qira'a wadda bata dace da Alqur'ani ba, sai dai in baka sani ba. Allah ya gane da mu. Na'am, a jiya mun kawo bayanin da Imamu Suyuti ya kawo kan zance ilmul hisab da kuma yadda malamai suka tattauna akan wannan aya. Tana daga cikin ayoyin da suke nuna cewa ana iya isti'ana da ilimin hisabul falaki, amma ba a dogara da shi, ko ba haka nan ba ne? Wajen ganin wata mun kawo wannan mas'ala. Abu guda nan manta ban kawo ba shine ƙasashen da ake yin wata 6 ana yin rana, wata 6 ana yin wato abin nan duhu. Al-qutbain ake kiransu, biladul qutbain, su ne le pays pôle, pôle da Faransanci, an gane ko? P O ina ganin L E, haka yake, pole. Yawwa, waɗannan ƙasashen to su yanzu ya za a yi, ya za su yi azumi, ya za su yi sallah? Sai aka ɗauki wannan matsala sai aka kai ta Saudiya. Da aka kai ta Saudiya sai aka ce a kai ta majalisar malamai ta duniya a Makka, Rabitatul Alamul Islami. Ba su ce a kai ta can Makka ba, saboda wagga matsalar ba ta shafi Saudiya ba ne kaɗai, ta shafi duk duniya ne.
Sai aka zauna, aka kawo malamai, aka tattauna, sai aka ce waɗanda suke da irin waɗannan wuraren, to yanzu abin da za su yi shine suna da dama guda biyu game da azumi, an gane ko? In sun ga dama su ƙaddara awowi, su ce to daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza a zamana a yi ittifaki shine lokacin azumi, lokaci kaza zuwa lokaci kaza shine lokacin shan ruwa, an gane ko? Ko kuma a'a, a dubi ƙasar da take kusa da su, mai iyaka da su, wadda take ganin rana da faɗuwarta, sai su yi aiki da ganin wannan ƙasar, ganin ranarta da faɗuwarta. Me dalilin kuma malamai sun ka ce saboda su ba sa gani in yini ne, in rana ce sai dai kawai ka zo da rana, in ka yi awa 2, 12 kana aiki, sai ka zo kawai sai ka ja window ka gyara, sai ka yi makanka duhu, sai ka kwanta, sai ka sa lokacin tashi. Haka ne suke rayuwa. Sai aka ce me dalilin ku? Suka ce mu hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce Dajjal zai, da ya ba da labarin Dajjal, ya ce yinin shi guda yana kamar mi? Yana kamar yini guda irin namu na duniya, yini guda kuma kamar sati, yini guda kuma kamar wata, yini guda kuma kamar shekara. Sai suka ce to idan wannan halin ya zo, ya za mu yi sallah? Sai ce ku kaddara mata lokutanta. Da wannan malamai sun ka hitar da bayani, ba zamanin da aka yi a ci tuwo a ƙoshi ba, a faɗi abin da ake so. Shi yasa ɗaliban ilimi ina kira zuwa gare mu nan da kuke ganin mu, dukkan mu ƙananan ɗalibai muke. In ka ga mas'ala baka san abin da ake nufi da ita ba, bari saurin ba da amsa. Dan yanzu zamanin internet muke, kaga wani na nan na jiran kada ma shi na sauraron ka, jiran ɗaya shi ka hiji ka faɗa rami, shi buɗe ma huta, sai ka ka ba da amsa ba daidai ba. No, no, no. Kuma babu ayar da ta ce ko hadisin da ya ce dole in an kai ma tambaya yanzu sai ka ba da amsa yanzu, ko akwai ta? Da haka an kai ma tambaya in ba gane ba, ce ina zuwa sai na yi bincike, ko a kai ta wajen waɗansu malamai, ni ɗalibi ne, dole ne sai na baka amsa. To wallahi ɗaliban ilimi mu yi hattara, wannan ilimin amana ce. Ko ba kai kuma duniya ba, to ai zaka je gaban Allah. Kai baka jin tsoron haɗuwarka da Allah? Dan mina sai na baka amsa? A'a, akwai malamai kuma a yi bincike, ba wai son da aka yi a ba da amsa irin yadda ake so ba. Ku dibi yadda an ka ce majma'al fiqh Islami, sai an haɗa malamai na duniya wata mas'ala sannan a ba da amsa kanta. Amma kai kana nan zamne ƙasar ku, ko littafi uku baka da mas'alar da sai an bincika littafai dubbai a zaka ba da amsa. Kawai ana zaune ka buɗe hili gidan radio ana ja a kira ka, eh, ala gafar ta malam, muna da tambaya, kai tsaye ka rinka saki, sai sun zo sun halaka ka gaban za. Allah ya kyauta. Qala, mu je aya ta gaba. Inna fi ikhtilafil layl.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Na'am, kamar yadda muka sani cewa muna farawa da ilmul munasabat, don saboda nan waɗanga ayoyin za ku iske babu wasu asbabun nuzul ƙarƙashin su. Ibnu Ashur ya ce istidlalun akhar ala infiradillahi ta'ala bil khalqi wat taqdir, wato wani dalili ne na daban wanda Allah ya ƙara kawowa wanda yake nuna Allah ya kaɗaita bil khalqi, da yin halitta, wat taqdiri, da ƙaddara al'amura. Wa huwa istidlalun bi ahwali dawi, an gane ko? Wato Allah yana ba da misali wato akan halin haske, wa zulma, da kuma duhu, wa ta'aqubul laili wan nahar, da tafiyar dare da yini. Wa fi dhalika ibratun azima. Wannan yana nuna cewa mi akwai ibra, an gane ko? Ma'ana akwai abin lura mai girma wanda yake nuna Allah subhanahu wata'ala shi yake tafiyar da al'amura. Haka ne ko ba haka ba? Tafiyar da dare da yini, ranar nan wa yake sa ta tafi? Wata wa yake sa shi ya tafi? Wa yake kawo dare? Wa yake kawo yini? Idan Allah bai kawo shi ba, akwai wanda ya sai kawo shi? To shikenan. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi. Babu. Kenan wannan yana nuna Allah nan da yake wannan abu shi kadai, kuma shi kadai ya cancanta abota masa. Ban sani ko mun fahimta ba. Wannan ilmul munasaba kenan a wajen wato Ibnu Ashur. Sannan kuma a cikin littafin abin nan, littafin Darus Sahaba na abin nan Tanasuqul Ayat, sai suka kawo cewa nanan ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wato mulkin sani.
Nuna mulkin sa ne yake yi na cewa shi kadai ne yake da ikon tafiyar da al'amura, domin shi yake kawo haske da yini da dare, ba wanda ya isa ya kawo wannan. Ina fata an fahimta. To waɗannan dai ko su mun ka kawo cikin ilmul munasabat sun isa. Inna fi ikhtilafil layli, lalle tabbas a cikin sabawar dare, an gane ko, wan nahari da yini. Kalima ta ikhtilaf asalinta da kha'un ne da lamun da fa'un. Khalafa yakhlufu shine ya mai ma wani abu, ko ba ka nan ba ne? To sai an ka ci an ka ƙara alif da ta'un, sai an ka ce ikhtalafa. Kamar khalaqa yakhluqu, sai a ƙara alif da ta'un a ce ikhtalaqa. To hakan ga qatala yaqtulu, iqtatala, khalafa yakhlufu, ikhtalafa, sai an ka ce yakhtalifu ikhtilafan. Mun gane wannan da kyau? To inna fi ikhtilafil layli, Allah ce lalle a cikin sabawar dare, wan nahari da yini. Mai jalali ne ce bizzihabi wal maji'i ko bizzahabi wal maji'i. Ha, masu jin yaren larabci, bizzahabi za a ce ko bizzihabi? Zahaba yazhabu, zihaban ne ko zahaban na? Masu larabci, eh, zihab ana da makace mi zahab shine masdar, ba zihab ba. Ha ha, yanzu ya gashi an rikici, kaga sai an koma cikin kamus. Shi dai alqur'ani abin da ya ɗauke shi zahab. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Wanga shine larabcin qur'ani. Mun gane ko? To bizahabi kenan, wato cikin sabanin dare da yini ta fuskar tafiya, wal maji da kuma dawowa, wannan ya tafi wannan ya dawo, wa ziyadati wan nuqsan da kuma daɗuwa ƙari. Wa ziyada shine ƙari ko wasu na cewa daɗuwa, wan nuqsan da kuma wato ragewa ko tawaya. An gane ko? Wani lokaci lokacin sanyi sai dare yayi tsawo, yini ya gajarta. Lokacin zafi yini yayi tsawo, dare ya gajarta. Wa ma khalaqa Allahu fis samawati, da abin da Allah ya halitta a cikin sammai, minal mala'ikati ko min mala'ikatin ya ce na mala'iku, wa shamsin da rana, wa qamarin da wata, wa nujumin da taurari ko tarmamu, wa ghairi zalika da wani wannan. An gane ko? Shine wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi. Mai jalali sai ƙara fa'un, wai wa fil ardi ne, da kuma abin da Allah ya halitta a cikin ƙasa, ko kuma ka ce ƙasai. In tabe nan aljinsiya ce, ƙasa bakwai muke da su. Duk abin da an ka halitta a cikin su, ya halice shi? Allah. Sai ka ce wal ardi da ƙasai, sai ka huta. Amma Qur'ani bai taba kawo jam'i na ƙasa ba, amma akwai shi a cikin Larabci, al araduna jam'i ne na ƙasa, al ardu. Sannan akwai arad da alhamza, jam'i ne na ƙasa, amma Qur'ani bai taba amfani da shi ba saboda akwai hikima ta balaga cikin Qur'ani.
Ita ce musulunci akan yadda za ka siyasar duniya ga ana koya maka ga yadda mutane yake, ga yadda mulkin mutane yake, ga yadda za ka gane ga yadda za ka bincike kuɗi, ga yadda za ka samu
Akwai almailu ila takhfiful lafzi, wato amfani da kalima mai sauƙi, tunda suna mufradi a Larabci in an ƙara mishi aljinsiya ya koma jam'i. Shi yasa Qur'ani bai taba amfani da jam'i ba na ƙasa. Babu inda Allah ce al'araduna cikin abin da cikin Qur'ani, babu shi.
In muka ɗauki kalma ta GATT, ta samu asali da kalmar shine tsare abu, garde national, duk da yake da ba sa amfani da revolution ta GATT.
In dai Qur'ani ne na Allah, ba mu sani ba, sai dai in wani Qur'ani da an ka kirkiro. An gane ko? To wa fil ardi kina da abin da ke cikin kasai, min hayawanin na dabbobi, wa jibalin da duwatsu, wa biharin da tekuna, wa anhar da ƙoramu, wa ashjar da itace ko bishiyoyi, wa ghairiha da waninta, la ayatin.
Kalma ta republic kalma ce wadda haɗo ta aka yi, ba kalma guda ba ce. Kalma ta public, Abdullahi, ya an ka ce douche public, ai kowa ko ba haka ba?
An gane ko?
To Turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na Turawa.
Wannan shine ismu wato abin nan inna kenan. Shi fi ikhtilafil layli wan nahari shine asli khabaru inna, sai an ka jinkirta shi.
Sannan da ake amfani da su ne aka lokacin da zaluncin su ya yawa, da sarakai da masu kuɗi da malaman coci malaman su sun haɗa kai.
Da ba Qur'ani yana amfani da wannan a cikin Baqara, sai ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabi al musakhkhari bayna as-sama'i wal ard la ayatin liqaumin yaqiluna.
Tsarin da aka kirkiro da mutane aka tashi sakamakon zalunci ya yawa, sai aka yi Revolution Française. Aka yi Revolution Française ake 1880 aka ƙare 1890, kashe sarki aka fille kansa, sai aka yi Republic.
Asalin magana wato la inna la ayatin fi khalqis samawati wal ardi la Asalin magana kenan, amma sai an kai at-taqdim wa ta'khir saboda sai an faɗi waɗanga abubuwan manya-manya masu ban mamaki sannan a ce ba la ayatin.
Republic mulki na jama'a ne. To yanzu
Lalle akwai ayoyi dalalatun, kaga da maka ce dalalatun ko dilalatun ko dulalatun, duk ana cewa. Musallasul lughawi muttahidul ma'ana, ad-dalalatu, ad-dilalatu, ad-dulalatu. To dalalatun akwai ayoyi tabbas, dalilai ala qudratihi ta'ala waɗanda suke nuna lalle Allah yana da cikakken iko. Amma hali qaumin, ga mutane, yattaquna, waɗanda suke jin tsoro, sai kawo ha'un, ay yattaquna huni, don ma ake ma wannan ha'un, waɗanda suke jin tsoron Allah, fa yu'minun, sai su yi imani. Mai Jalalaini ya ce khassahum bizikri. Me yasa Allah ya ce su akwai ayoyi ga abin nan, ga masu tsoron Allah? Yace khassahum bizikri, Allah ya keɓance masu jin tsoronsa, li'annahumul muntafi'una biha, domin su kaɗai ne ke amfanuwa da ita. Allah ya kafa ayoyi ga kowa. Duk waɗannan abubuwan da Allah halitta ai suna nuna Allah subhanahu wataala ya yi su don ya nuna mana ƙudurar shi. Amma wa yake amfanuwa da ita, da ayoyin? Masu jin tsoron Allah. Yanzu aka iske bature ya karanta science, ya zan professor, ya san ɗan adam ciki da bai, yadda ka san ana kwance mota a yi mata ɗai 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 ɗai, haka yake ganin jikin ɗan adam. Amma har ya ƙare rayuwarsa ya zan profesa wanda babu irin shi a duniya, bai tunanin waye wannan halittar mai ban mamaki. Sai ya mutu kafiri, ya tashi gaban Allah bai san, ya gane halitta Allah ba, bai gane wanda ya halicce ta ba. Shi ya gane akwai shi amma bai san waye ya yi shi ba. Ka kusa akwai gigita cikin wannan. Shi yasa wannan system da ake koya ma 'ya'yan musulmi lakol tun daga CI, ko mu ce tun daga jardin d'enfant, nursery school, primary school, har akai professor, a ce 'ya'yanmu suna karanta geography da histoire da duk wani abu, amma ba a faɗa musu wane ne ya halicci wannan abin da ake karatu. Wannan shine ilimi. Ka karanta ƙasa da abin da ke hitowa cikinta har ka zan professor ka ƙare, amma baka san wanda ya yi ƙasar ba. Kai wani irin gigitacce da ka karanta ɗan adam da irin yadda jikin ɗan adam yake, ko ka karanta biology, ka karanta waye, ka san professor kuma baka san haba. Subhanallah, wannan ai an kai ƙarshen jahilci, an kai ƙarshen jahilci. Abin yayi yawa. In karanta abu ciki da waje, in san shi ciki da waje, kuma a ce ban ku diba, saboda turawa sun zan gigita tuha. Yau idan mutum zai karatun kwamfuta, sai an faɗa mai wane ne ƙirƙiri kwamfuta a duniya, wanda ya ƙirƙiro ta fa. Amma yau ka karanta ɗan adam har ka zan profesa a ilimin ɗan adam, amma wai har ka ƙare har ka mutu baka yi karatun wane ne halicci ɗan adam ba, kai babu ruwanka. Wani irin ta'addanci ne wannan? To don haka wallahi a koya ma 'ya'yanmu sanin Allah, saboda wannan duniya yau kana iya barinta. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, yau ga profesoshi waɗanda sun yi ritaya sun dawo suna koyon karatun sallah. Sun yi sa'a, wallahi sun yi arziki. Profesa sai gani yanzu mutum ya ƙare aikin gwamnati, ya yi turancin, ya yi abin, ya yi Turai, ya yi Amerika, ya dawo bai iya Fatiha ba, ya ce yanzu zai dawo ya koyi karatun Fatiha, a koya mishi sallah. Wallahi ya yi arziki. To yanzu mun yi sa'a kenan. Sannan matasanmu yanzu ba haka suka tashi ba, sun tashi da karatun Ƙur'anin kuma sun tashi da na bokon. Dama shi ne baturin yake wa gudu a haɗa biyu ɗin, kuma haɗa su za a yi da izinin Allah. Mu yaƙe shi da tauhidi kuma mu yaƙe shi da yaren shi, ba shi kenan ba. Don haka akwai ayoyi ga wanda suke jin tsoron Allah, don wanda yake jin tsoron Allah ya san bai yiwuwa ya ga halitta ya ce haka kawai ita yi kanta. Halitta ba za ta yi kanta ba, akwai wanda ya yi ta. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Ba haka nan ba ne? Don haka akwai ayoyi ga masu jin tsoron Allah. Allah ya sanya mu daga cikin masu jin tsoron sa. Sai malai Allah ya ce innal ladhina
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Na'am, kamar yadda muke tafiya da karatu kafin mu je gaba, da Allah ce la ayatin liqaumin yattaqun, za ku ga malamai suna samun wato fassara kusan guda huɗu a ƙarƙashin irin wannan.
Muna ganewa? Sai su ce la ayatin, akwai ayoyi, li qaumin yattaquna, ay lil muttaqina. Nan ba fi'ilin an ka hankalta ma ba, an gane ko? Wani lokaci fi'ili in an kawo shi ba shi ake so ba, sifar ce ake buƙata. Jiya na ka misalin wannan, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna. Asalin shi qul hal yastawi al-alimuna wal jahiluna ake son a ce. Mun gane ko? Kuma la ayatin liqaumin yattaquna Allah, ko kuma la ayatin liqaumin yattaquna an-nara, ko la ayatin liqaumin yattaquna azab Allah, ko la ayatin liqaumin yattaquna al-ma'asi. Kaga wani duk sai zo sai shi fassara da wannan. Shi yasa in an shafe za a kaddara maf'ulin ne gwargwadon abin da hali ya basuwa. Mun gane wannan ko? Da haka in ka ji wani ya fassara ba yadda ka saba ba, kakka ce yayi kuskure, tambayi shi dalilansa. Yana daga cikin abin da zai sa mu samu saukin al'amura. Mun gane wannan ko? To shikenan, innal ladina la yarjuna liqa'ana, mai abin nan Ibnu Ashur ya ce hadha isti'nafu wa'idin. Isti'nafu an sake maimaitawa, an fara wa'idin, narko, tsoratarwa, firgici, lilladina lam yu'minu bil ba'thi, ga waɗanda ba su yi imani ba da za a tayar da su, wala fakkaru fil hayatil akhirah, kuma ba su yi tunani ba game da rayuwar lahira, walam yanzuru fil ayati, kuma ba su yi kallon ayoyin da Allah ya kafa ba. Sai ce nasha'a an istidlali ala ma kafaru bihi min dhalika jam'an bainal istidlal al munasib li ahli al uqul wa bainal wa'id al munasib lil mu'ridin anil haqq. Nan Allah abin da ya saka kawo wannan, ya ce Allah ya haɗa ne akan ba da dalilai ga mutanen da suke tunani da kuma ba da tsoro ga mutanen da suke kau da kai daga gaskiya. Kasan idan aka yi maka wa'azi, aka baka hujjoji da dalilai, me ya kamata ka yi? Sai ka kau da kai, kace kai babu ruwanka, sai a ce maka to akwai wutar jahannama. Ko ba haka nan ba ne? Shi yasa mutane kala kala ne. Akwai wani wa'azi yana tafiya da shi, ko ba haka nan ba ne? Akwai wanda wa'azi bai tafiya da shi. Haka ne ko ba haka ba? Eh, haka ne. Haka rayuwa take tafiya. Shi yasa waɗanda aka masu imani duka, waɗanda duka ga sun bi annabawa, mutane na waɗanda masu sauƙin hali, da an ce Allah ya ce aka ba su hujja, sai su ce sami'na wa ata'na. Wasu sai ce a kai, wannan wani malamai in kun bi su, su ne za su kawo muna matsaloli cikin ƙasa. No, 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 no. Ana nan, ana nan, sai al'amarin Allah shi zo, sai ga mutum yana cewa a bar shi ya gyara. Ka gyara mi? Haka su Fir'auna sun kai ta yi. Da an ka zo mu Fir'auna da ayoyin Allah, Allah ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina idahum minha yadhakun. Shikenan, faqalu anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Waɗannan karkasantattun, amma da azaba Allah ta zo sai kaga sun dawo suna son a bar su yi imani, kuma lokaci ya riga ya wuce. Shi yasa in kaga mutane na dariya ka, kana bin Allah, kana bin Qur'ani, kana bin sunna, kana akan tauhidi, wallahi ga ka damu. Haka an kai ma annabawa. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Duk wani tambadadde na duniya, duk wani kahiri na duniya, radda Allah ya damke shi, shine abin tausayi. Wannan shine ka'ida. In ko kana son ka san hujja, ga Fir'auna nan, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimina. Kaji da Fir'auna ya ce musuluncin ga da ka samu arha, Fir'auna yayi bidatai ruwa jallo an ka hana mai, saboda lokaci ya riga ya kure. Mun gane ko? To kenan tunda Allah ya ba da dalilai da suke nuna cewa shine Ubangiji ya cancanta a bauta masa, to waɗansu kuma sun kau da kai, to yanzu dole sai a yi musu mi? Sai a tsoratar da su da wutar jahannama. Kenan an haɗa musu kan ba da hujja da kuma tsoratarwa. Shine abin da Ibnu Ashur ya kawo alakar wannan aya da ayoyin da sun ka gabata. Ya ce to in muka dawo cikin tafsiri na Jalalaini waɗanda suke riƙe da shi, innal ladina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa tsammanin haɗuwa da mu. In tabe fi'ili na raja yarju, riƙe da kyau. Waɗansu malamai suka ce idan nafiyu ya gabace shi yana nuna rashin tsoro. An gane ko? Ka san asalin raja shine kana tsammani, ko ba ka dan ba ne? Arju an takunu bi khair, ko ba haka Laraba suke cewa ba? To yarjuna asalin shi yarjuuna ne, sai an ka shafe wawan ɗaya daga cikin su, domin raja yarju aka cewa, to yarju mutum guda, to jama'a fa yarjuuna wawun guda sai ta yi zamanto ta haɗu da Iltaqa sakina ne, sai an ka shafe guda, sai an ka shafe wawa, an ka bar guda. To innal ladina la yarjuna liqa'ana, ko ka ce waɗanda ba sa sawa tsammanin za su haɗu da mu, ko la yarjuna ba sa tsoron haɗuwa da mu, shine yarjuna. Domin in an kai nafi na fi'ilin raja, mu wani lokacin na nufin ba sa tsoro. Malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa ba kwa jin tsoron haɗuwar ku da Allah? Wa radu bil hayati dunya, asilin radu radiyuni, domin radiya ake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina. To radu ina ya'un din ta bace, asilin shi radiyu da damma ta yi nauyi akan mi, akan ya'un, sai an ka ɗauke ta an ka sa ta zuwa ga harafin da yake gabanta shine dadun, sai an kai mata sukuni, sai an ka shafe ta, sai koma radu. Wa radu bil hayati dunya, suka yadda da rayuwar duniya, an ka ce badalal akhira, madadin lahira, li inkarihim laha, domin sun yi musul lahira, ba su yarda da akwai kiyama ba, ko ba ka dan bari da an ce akwai lahira sai su ce kai haba, labari ne ake basuwa. Kun sai yanzu abin da suke turawa suke nan suna yakar ɗiyan musulmi da shi kenan. Ina fata an fahimce ni. Watma annu biha, sun ka natsu da ita, ai sakanu ilaiha, kaji mai jalal ce sun ka karkata zuwa gare ta, suka natsu. Yanzu kun ga turawa kullun ya za a yi a tara duniya, tun suna neman sauƙi a duniya har sun kai sun rikice, musamman abin da suke nema a duniya ba. A yo ƙato shi armi ƙato, wanga wani irin jin daɗi na duniya? Ƙato mace ta auri mace, wani daɗi akwai cikin shi? A America ana yin catch, ƙato shi ɗauki ƙato shi buga shi, ɗauko wani abu ya buga mishi, ya yi masa jina-jina ko ya kashe shi, wani daɗi akwai cikin wannan? Ko na Afirka in kaga ana shashanci ko shi na kawo haka. Da kaji an ce ana yawan sakin zawarin nai, to haci an kai. Da kaji ana cacar damma, to Allah ya ba da haci kenan. Mai jin yunwa shi na tashi, wanda ga jin yunwa yana cacar dami. Da kaji ana kokowa ƙauye da rawar rabshi, abinci an kai. Wallahi dan adam da ya koshi, ai kaji an ce Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Allah ya hika sanin mutanen da kaji ya bar su da wani abu. Da an yi abinci to banna za a shiga yi, ko ƙauye ne, da kokowa, wagga jaha ta kai ma wagga jaha kokowa, wagga ta kai ma, da kaji ana haka. Shi yasa ma akwai wani mawaki na abin nan na filin gidan kurfayawa ake ce ma Araguza, ya ce in ana yunwa ba a hawan bori. Haka ya ce, ya ce ba a yarda da magana ta ba, an ka zo an ka aza ƙwaryar goge, an ka buga, an ka buga ƙwaryar bori, ana yunwa, ya ce bai hau bace sai da ni gaya maka. Ashe in ka ga masu bori suna bori, ƙoshi sun kai. To don haka su turawa da sun kara natsu zuwa ga rayuwar duniya, ita ce suka yadda da ita, ba su yadda da akwai lahira ba. Kuma wasu daga cikin suna cewa ko da ma akwai lahira, sai su yi kiyasi ta ce to yadda mun kafi ku a nan duniya, can ma haka ne. Wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Kaja ka suke cewa in ma wai akwai ta din, kaja da suke faɗa, suna kiyasin duniya da lahira, ba haka nan ba ne. Kuma suna nan suna ta sa ma 'ya'yan musulmi yadda za su gudun lahira. Kun san wato akwai da aka yi a tsoratar da kai, sai a ce wai kukun jiya, wai ranar tashin alkiyama an ce akwai aljanna, wai wadda musulmi suke faɗa, sai su ce wai aljanna an ce akwai mata masu kyau, akwai kuma giya. Sun ka ce to kenan ya zan buwat buwat Alaramma, ka san buwat Alaramma, night club. Sun ka ce to kai kajiya. Sun ka ce kuma wai ku ji abin ban mamaki, suka ce to yanzu misali an ce akwai mata a aljanna ko, sannan kuma akwai mi, akwai giya a aljanna. Suka ce to kai yanzu nan duniya ga mata an gane su real ma, ga giya ana gani real ma. Sai wani mutum ya ce ma, wai wani mutum mallami kenan, ya ce ma a'a, haram haram haram, gakka taba, gakka taba, ka bar su, ka bari sai ka mutu. In kan mutu sai a saka cikin ƙasa, sai ka narke. In kan narke can wani lokaci wanda ba a sani ba, yan koni, sai a tada ka. In an ka tada ka kuma sai a yi hisabi, kuma an yi hisabin nan sai in ka samu ka tsira. In kuma ka tsiran kuma akwai siraɗi, shi ma an ce sai ya ta kirtakka ka ƙetara, sannan ka tai aljanna. Wai sai in ka zo can sannan na za a baka giya da mata. To yanzu kai ga abin da yake sur et certain. Ka bar shi.
Amin. To don haka wallahi waɗannan mutanen suna nan suna bin hanyoyi, manhajut tashkiki ake ce mishi. Mazhaba ce, ba su taɓa yin imani da abin da ba su gani ba. Kuma kafirai dama sun rigai tun zamanin annaba ana gaya musu haka. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai suna ta faɗa mishi, ya za a yi ma a ce akwai wata rayuwa bayan wannan? In hiya illa hayatuna dunya. Sun ka ce wa ma yuhlikuna illa dahr. Duk zancen waɗannan in hadha illa asatirul awwalin, c'est des histoires. Kaji wai lahira c'est des histoires. To gashi nan kafirai sun faɗa in hadha illa asatirul awwalin. Allah kai mu tsari. To watma annubiha, suka natsu zuwa gare ta. Allah ce wallazina hum an ayatina, da waɗanda kuma game da ayoyinmu, dalailu wahdaniyatina, dalilan da suke nuna mu kadai muka cancanta a bauta muna. Ma'ana Allah shi kadai ne, makaɗaici ne a cikin sifofinsa, makaɗaici ne a cikin sunayensa, makaɗaici ne a cikin zatinsa, makaɗaici ne a cikin wato ayyukansa, baya tarayya da kowa a cikin sifofinsa ko mulkinsa. To waɗanda sun ka kasance an ayatina, game da ayoyinmu, ghafiluna, sun zamanto marabkana, sun ka ce tarikunan nazara fiha, ba sun bari, sun ƙyale ko sun guji ko sun bari yin kallo game da ayoyinmu. Domin waɗanga ayoyin da Allah ya faɗa, don me Allah ya kawo su? Don saboda mu kalle su, su shiryar da mu zuwa ga imani, zuwa ga Allah. Ina fata ana fahimta ta. In ka dibi waɗannan halittun, kai da kanka ka san akwai hikima a cikin yinsu, kuma bai yiwa a ce su suka yi kansu. To me yasa ba za ka yi imani da wanda ya wannan abin ba? Idan za ka girmama bature da ya yi jirgin sama, ba ho shi ya halicci sinadarin da an kai jirgin sama ba. A'a, shi roba ce ya gano, in an haɗa wannan roba da roba da ƙarfe da ƙarfe, duk ababen da aka yi jirgin sama da su babu guda wanda bature ya halitta, don halitta Allah ce. Ɗebowa na ya haɗa wannan da wannan da wannan sai ya jirgin sama. To in shi ya baka mamaki, to ina ga wanda ya halicci kayan da an kai jirgin saman, kuma ya halicci wanda ya yi ƙera jirgin saman, kuma ya ba shi ilimin da ya ƙera jirgin saman, kuma ya ba da damar da iskan da za a tashi har jirgin saman ya tashi ya sauka. Ha, ina hankalinmu ya tafi? To waɗannan duka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su, innal ladina la yarjuna liqa'ana. To a nan sai kai hattara, akwai abu biyu da nake son in ja hankalinka, shine akwai abin da ake ce ma alwawu. Ita wawun da kake gani, akwai wawu tanzilu sifati manzila zawat. Riƙe da kyau, yalla ga wawun baka santa ba, ko ku ka taba jin talla kamanci, ko ba ka nan ba ne? Tanzilu sifat manzilan, ko kuma tanzilu taghayur sifat manzila taghayur zawat, duk baka gane ba. Yanzu in nace ja'a Muhammadu wa Ahmadu, mutum nawa sun ka zo? To kaga wannan wawan tana nuna zatin Muhammadu daban, zatin mi Ahmad daban. To amma akwai lokacin da sifofin ne za su bambanta, zatin guda ce. Allah ce sabbi hisma rabbikal a'la, sai ce mi allazi khalaqa, wani na khalaqa fasawa Allah ko wallazi qaddara fahada, wani na qaddara fahada Allah. Akwai wani Allah daban ne wanda bai wanda qaddara fahada. Wallazi akhraja almar'a, wani ne kuma shi din dai ne. To sunanta tanzilu sifati manzila zawat. Ka riƙe wagga ko tanzilu taghayur sifati manzila taghayur zawat. To da Allah ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su yadda za su haɗu da mu ba ko ba su damu da haɗuwar mu da su ba, sai ce kuma wallazina hum an ayatina ghafiluna, su din dai ne sun ka zaman torab kanannu ga falalu daga ayoyin Allah, ba wasu mutane ne daban ba. Mun gane da kyau? Tau, Allah ya kyauta. Malami ne sakamakon waɗannan mutane inji Allah?
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Na'am, ula'ika idan muka duba da an ka ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun, kamar ba a kawo khabar na inna ba, duka ta tahiya ne ake yi. To ula'ika, jumla ta ula'ika sai ta koma ita ce matsayin khabar na inna. Ina fata ana fahimta ta. In kuma kaga dama sai ka ɗauki wata magana, innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafiluna mu'azzabuna fin nari.
Ina fata ana fahimta ta. Amma ka ɗauki ula'ika, jumla ta ula'ika min mubtada wa khabar, ka ɗauke ta ita ce matsayin ismu, wato abin nan ismu inna wa khabaru inna, ya fi maka sauƙi. Sai Allah ce ula'ika, waɗancan. Shine malamai suke cewa nan a kina alaka wagga aya da waccan tana matsayin i'rabi, ya hada alaka, sannan kuma ma'ana ta hada alaka. Ula'ika, waɗancan. Ah, to ai ba su yi nisa ba, ko ba ka dan bari? Yanzu yanzu da an ka faɗe su, ya kamata a ce mi ha'ula'i, amma sai an ka ce ula'ika. To me ya kawo wannan? Sai malaman balaga sun ka ce abu na farko, saboda mi? Saboda mutane na waɗanda ƙasƙantattu ne, sun yi nisa daga rahama Allah, shi yasa Allah ce ula'ika. A ka ɗauki malaman balaga wasa ko? Waɗansu daga cikin malaman balaga suka ce a'a, da abu ya wuce, inda sakan guda ya wuce, tunda ba a iya dawo da shi baya, in ka ga dama ce mai ula'ika. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun, sai ce mi awanun baina zalika, bai ce baina hadha ba, domin ya riga ya wuce. Idan aka tatsa nono yana iya komawa can cikin hantsa. A to shikenan, baina zalika haka sun kace. An gane ko? To da haka ashe cikin kalmomin Qur'ani gakka sa tsammani akwai kalmar da babu balaga cikin ta. In baka sani ba, ce baka sani ba, ba shi ta kenan. Kuma ba dole ba ne sai ka san komi. Ula'ika, Allah ce waɗancan da ni baka labarin su, ma'wahumun naru, makomarsu ita ce wuta. Dama awa ya'wi ne, ko ba ka nan ba ne? Awa ya'wi ya koma zuwa ga makoma. An gane ko? Ya'wi, kai hattara, in an ce ya'wi da ainun, yana kuka, yana daga muryarsa, yana kwallowa. Shi yasa ake ce ma kukan kura, ya'wi bihi dhi'bu ya'wi kal khali'il mu'ayyali. Amma an ka ce ya'wi da alhamza, yana komawa. An gane ko? Fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatih. Ina fata an fahimce ni. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi. To kaga daga awa ya'wi ne sai an ka ƙara alif sai koma awa, domin awa da kanshi ya dawo, awahu kuma ya taro shi, inji malaman zauri. Mun gane wannan? To ma'awahumun naru, makomarsu ita ce wuta. Allah kai mu tsari. Ma'ana duk abin da kaga sun samu a nan duniya, duk ta'addancin da kaga sun yi, duk bannar da kaga sun yi, duk morewar da kaga sun yi, ma'awahumun nar, makomarsu ita ce wuta. To ka ku ga mallan, a ce duk daɗin da mutum zai yi yau ko nan duniya, a ce maka ga wani rami na an cika shi da wuta, amma ka tayi ka yo duk abin da za ka yi wa a nan duniya, ka je ka sha AC, ka sha AC, ka ci daɗin ka yi duk abin da kai ka dawo, amma ƙarshe nan na za a saka hankalin ka na kwantawa? To balintana wutar jahannama. Shi yasa Allah ya nuna maka waɗannan mutanen ma'awahumun nar bima kanu yaksibuna, saboda abin da sun ka kasance suna aikatawa. Kasaba yaksibu, sai ce mina shirki, nami na shirka, wal ma'asi, da kuma mi, da kuma sabo. Bima kanu yaksibuna, domin ma ijmali ce ta kawo abu a dunkule. To shi ko duk lokacin da ma mausuliya ta zo za ta kawo abu a dunkule, to ana buƙata a fayyace shi. Ce maka mina shirki, ya fassara maka shi shine shirka da sun ka kasance suna aikatawa, wal ma'asi, da kuma sabon Allah. Muna ganewa ko? To a nan sai ka riƙe wani abu kafin mu je aya ta gaba, ga yake dukkan alamu lokaci yana muna alamunsa, yana muna halinsa. Me yasa Qur'ani bai kawo suna ba? Sai ce maka innal ladhina la yarjuna liqa'ana, dan a nuna maka dalilin shigar su cikin wuta shine ba su yadda da za su haɗu da Allah ba. Shi yasa ba a kawo maka suna ba, an ka kawo maka abin da yake nuna maka laifin su. Ba su yadda da za su haɗu da Allah ba. Kenan wanda ya yadda da zai haɗu da Allah, makoma ta ina ce? Aljanna. Sannan kuma wallazina hum an ayatina ghafiluna, sun zamanto gafalalu daga ayoyin Allah. Ayoyin Allah kala biyu na. Akwai ayoyin Allah da ake karantawa, irin su Alqur'ani, irin su Attaura zamanin Annabi Musa, ko ba haka nan ba ne? To sun kauda kai daga ayoyin Allah. Ashe duk mutumin da yake kauda kai ya gafala da ayoyin Allah, bai ma son ya ji ana karanta ayoyin Allah, kaga akwai matsala. Sannan kuma ya kauda kai daga ayoyin Allah alkauniya, don waɗancan ash-shar'iyya ne. Ayoyin Allah alkauniya suna da yawa, ko ba haka nan ba ne? Yo, shi kanshi kahirin Allah, bari in yi maka sakwatanci, shi kanshi kahiri aya ce ta Allah, Wa ya halicce shi? Wa fi anfusikum. Allah ce afala tubsirun. Kahin ka ka nemi wata aya ma cikin halittun Allah, kai kanka Allah ya halicce ka, ka dibiyo da Allah yi kamar ka yi imani da Allah. To kaji Allah ce mako musu wuta saboda abin da sun ka kasance suna aikatawa. Yaksibuna kuma sai kawo kanu saboda nuna maka can duniya abin da sun ka kasance suna aikatawa kenan. Yaksibuna fi'ili mudari'i yufidu tajaddud wa takrar, sun ci gaba da aikatawa ba su tuba ba sai da sun kaɗu da Allah. Allah kai mu tsari. Malam mu je aya ta ƙarshe. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Na'am, idan muka duba cikin at-tahriri wat tanwir ya ce ja'at hadhihi al-jumla, wannan jumla ta zo musta'nifa, ma'ana ta fara bayani isti'nafan bayaniyan, wato fara bayani wanda yake cikon bayani ne, litakuna ahwalal mu'minina, don halayen muminne su kasance mustaqillatan bizikri, wato sun zamanto an ambace su daban, shine mustaqil, ghaira tabi'atin fil lafzi li ahwalil kafirina, ba a hada su ba ta fuskar lafazi da wato halayen kafirai. Wa hadha min turuq al-ihtimam bil khabar wal munasaba, munasaba dhikruha muqabalati ahwal alladhina yakdhibuna bi liqa'i llahi bi adadiha. Ma'ana munasaba kawo wannan aya shine a fuskanci halayen waɗanda yakdhibuna bi liqa'illahi ko yukadhibuna bi liqa'illahi, suke ƙaryatar da haɗuwa da Allah, bi addadiha, da kishiyoyinsu, tanwihan bi ahliha, dan a ɗaukakar da ambaton waɗanda suka yi imani, wa ighadatan lil kafirina. Ighadatan ya rubuta, amma ina ganin va'un ne, ighadatan, dan a fusatar da kafirai. Ma'ana in ka ji wanga larabci tana yawa ba za ka gane me ake son a ce ba, ko ba haka nan ba ne? A shi yasa Ibnu Ashur, in ba mutumin da yake ya kware ba cikin ilimin balagha, baya fahimtar tafsirinsa. An gane ko? Shi kuma Shanqiti, in ba ka san usulul fiqh ba da kyau, ka hardace alqur'ani da kyau, tafsirinsa wani lokaci bacewa kake yi, sai ka rasa ina ne za a kama. Muna ganewa? Ma'ana mai do hankalinka dan mu gane, akwai wani abu da ake ce ma al'adatu alqur'aniyya. Kuna ji ina faɗin wannan so dama, ko alkulliyatu alqur'aniyya, ko almanahiju alqur'aniyya, ko al'asalibu alqur'aniyya. Muna faɗin wannan da kyau ko? Ma'ana da an ka idan qur'ani ya zo yana bayanin abubuwa kishiyoyin juna, mu riƙe da kyau. To wani lokaci in an ka kawo kishiya, in an jima sai a kami, sai a kawo kishiyarsa. Yanzu misali, kishiyar wuta wacce ce? To madalla, kishiyar sama ƙasa, haka nan ne. Kishiyar muminai kafirai, kishiyar wadata talauci. To haka ƙur'ani ke tafiya da al'amura. Yanzu da an ka zo ƙur'ani tun daga bakar hannasi yana daga cikin uslubin da yake amfani da shi, shine yana tafiya akan wannan da ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat kafirina. Waye kishe kafirai? Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ka gane wannan da kyau? To nan da an ka zo an ka ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafiluna ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibuna. Yan wuta da aikin su da makomarsu. To innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Yan aljanna da aikin su da makomarsu. Ina ganin haka ai ya fito a fili. Yawwa, duk da yake lokaci ya riga ya abin nan, bari mu dan fassara kalimomin gobe idan Allah ya kaddara sai mu tashi akan wannan aya.
Innal ladhina amanu, sai Allah ce walalle waɗanda suka yi imani. Kaga an fara da inna dan a nuna maka shi ma labarin tabbat ne, yadda 'yan wuta tabbas za su shiga wuta. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, tabbat waɗanda ba su yarda da haɗuwa da Allah ba, Allah ce ula'ika ma'awahumun nar. Kun san yanzu Turawa suna nan suna abin ga da mutane mu waɗanda da musulmi mai raunin imani. Kun san Turawa yanzu ana cewa kai dan can aljannan nan kawai kowa ma ai Allah yake bauta ma duka, don ka Kirista Allah yake bauta ma, ba Yahudi Allah yake bauta ma, dan bori ma yana cewa Allah, don haka duk dai Allah yake bauta ma, duka dai aljanna za a. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Eh, sai a ce no, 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 ai Dieu est très clément. Allah yana da tausayi. Tana yawa ma an ka zo kawai sai an tara kowa da kowa, sai Allah ya ce kai, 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 hisabin ma na hausa, kai duk ku ta aljanna. Kai yanzu kana wallahi wai wani ya ce kai, ya ce kai shi wato wai wayo da wai ce to wallahi dai in an ka zo dai shikenan, sai Allah ya ce kai, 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 mi ya haɗa ka da shi? A'a, kuɗi na amsa. Allah sai ce to dibo, shi bai da kodala ta horon ga ni Allah ni na biya ka, kai kai na ka ci kuɗin shi, eh to duk ku yi aljanna. Da haka da wai ake son mutane su yi ta zaluntar mutane wai a gama lahiya. Wallahi ka bar wannan tunani. Shi yasa kuka ganin yanzu da yawa waɗanda aka sa gaba cikin aikin addini, ba wai mun ce wane ko wane ko wane ba, sai kaga mutum an haɗa kaya dukiya na al'umma wanda za aikin addini an bashi, kawai sai ga mutum ya ta yayi makan shi mai kyau, ya gina motoci, ya gina gidaje, yana barahaza da dukiyar al'umma. Kuma kana cewa 'yan siyasa sun yi zalunci ko masu mulki sun yi zalunci, kai kuma da sunan addini aka baka kai zalunci. Kuma wai hujjar su wai an ba mutum miliyan 50 ko miliyan 100 ko miliyan 150 ya gina masallaci, an gane ko? Ya gina masallacin miliyan 10, ya gina makarantar miliyan 10, ya aje maka ne miliyan 130. Wai an ka zo lahira, to kun san wai yadda za a yi, ai akwai su Hitler da sun ka kashe mutum miliyan nawa, yaushe ma an ka kare da tasu ballu a gatawa. Allah kake gaya ma wannan? Ko kuwa ce a'a, wai ka ji wai an ka ce a'a, wai yanzu misali kai na kana da akuya, akuya ko? To kana da akuya kuma kana da haci, ko ba haka nan ba ne? Damin haci naka ne, sai akuyar ka sai ta kubce, sai ta zo ta cinye damin haci, ina za a shari'a? Sai an ka ce to shikenan, akuya taka ce, kayanka ne, kuma hacin naka ne, kayanka ne, sun ci kayanka, kenan ba a shari'a. Don haka su Allah ya halicce su, kuma dukiyar da an ka ba su ta Allah ta, don haka na kayan Allah na sun ci kayan Allah. Radda ka kwada wutar jahannama ka yi bayani. Da ya etre kelewan ka ji ai ba abin da za a yi, kawai sai Allah ya ce a shikenan, hisabin ma na Hausa, duk ku ta aljanna. Wallahi kakka da ka taima Allah da wannan aqida. Mu muna gaya muku, muna jin abin da suke faɗa kuma muna fahimtar manufarsu. Allah kai mu tsari da sharrin su. Yan uwa, lokaci yayi, ba za mu samu faɗar abin da yake abin nan ba, sai gobe idan Allah ya kaddara, insha Allah ta'ala za mu zo mu tashi akan wannan aya. Abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.